Wasan damben gargajiya ta ƙasa gaba ɗaya, wacce take gabatar da wasan league league na damben gargajiya a Najeriya, ita ta zauna ta tattauna da shugabanni da membobinta akan wannan matsala da ya taso na 'yan wasa a Najeriya wanda aka dakatar da su. Kuma muka zauna muka tattauna, muka shawara a junanmu, muka ga ya kamata tun da 'yan wasan nan sun yi nadama, sun nuna abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma sun nuna ba za su sake yi ba. Muka tattauna cewa to za mu janye musu wannan dakatarwa da muka yi musu. 'Yan kallon wasan damben gargajiya, muna sanar da ku daga yau ranar Asabar, ɗan Alin ba ta isarka da Autan Ɗan Bunza, ƙungiyar damben gargajiya ta janye musu dakatar da aka yi musu, kuma za su ci gaba da gabatar da wasa a duk gidan damben da suka ga suna ra'ayin su je, ko kuma wanda ya neme su ya ba su kuɗi, ko kuma za su yi mai dambe kyauta ko fi sabilillahi. Sanarwa ta biyu, akwai masoya wasan damben gargajiya wanda suke da ƙungiyoyi kashi-kashi a nan Najeriya. Ƙungiyoyin nan da suka kafa suka kasu kashi-kashi a Najeriya suna da wasu matsaloli da wasu 'yan dambe wanda a junansu suka yi shi, ba su sanar da ƙungiya ba. Ƙungiya ba ta da masaniya akan wannan abin da suka yi, wanda har wasu ɓangare suka ce ba sa so wani ɗan wasa ya yi dambe da ɗan wani ɓangare. Wannan magana tsakaninsu ne suka yi ta, ƙungiya ba ta shigo ciki ba. A yanzu muna sanar da ku masoya wasan damben gargajiya, idan babu ƙungiya ba ɗan dambe, idan ba ɗan dambe ba ɗan kallo. Ya kamata a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a tafi tare. Daga yanzu duk wani ɗan kallon dambe da wani ɗan wasan dambe ya masa ba daidai ba, kana da hanyoyi kala-kala da za ka hukunta abinka, saboda abinka yake so kai kuma ya biya ka. Ran da baka bashi ba, ka yi mai wannan hukunci, ko kuma ka daina mu'amala da shi idan ya maka ba daidai ba. Ƙungiyoyin masoya wasan damben gargajiya su daina sa hannunsu akan cewa za su dakatar da ɗan wasa ko kuma za su hana wani ɗan wasa buga wasa da wani. Hurumi ne na ƙungiyoyin damben gargajiya, ba na supporters ba. Idan har ɗan wasa ya muku wani abu kuna so a hukunta shi, ku sanar da ƙungiyar wasan damben gargajiya. Ƙungiyar wasan damben gargajiya yanzu ta dawo da ƙarfinta 100% insha Allah, wanda duk wani hukunci da ya kama za a hukunta duk ɗan damben da ya ƙuntata wa wani ɗan kallo, saboda ɗan kallo shi yake ba shi, ba shi yake ba ɗan kallo ba. Kuma ƙungiyar wasan damben gargajiya ta yi alkawarin cewa idan wani ɗan ƙungiya mai gidan dambe ya yi abin da ba daidai ba ga ɗan wasa ko ga ɗan kallo, idan har ɗan kallon nan ya sanar da ƙungiya, muna da website da za mu bayar, muna da lambobin waya da za mu bayar. Akwai group na ƙungiyar nan wanda idan ka shiga za ka iya yin magana, ka shigar da ƙorafinka. Mu kuma a ƙungiyance za mu zauna mu tattauna, mu setting kwamiti, mu kira wannan mai ƙungiyar dambe da ya maka abu, mu nuna masa laifinsa, kuma za mu hukunta shi, kuma kowa zai san hukuncin da muka yi masa. Za mu iya rufe masa gidan wasa, mu hana shi dambe na lokuta, shine hukuncinsa, ko kuma mu ci tararsa, shine hukuncinsa. Idan har ana so wannan ƙungiya ta tafi yadda ake santa tsakanin ƙungiyar masoya wasan damben gargajiya da ƙungiyar damben gargajiya da kuma 'yan damben gargajiyan kansu.